Ya Rasulu ka zam gata garan, ya Muhammadu kai mini agaji. Assalamu alaika habibuna, ya Muhammadu khairal anbiya. Izini nan nema shugaba, ya Ɗaha amirul anbiya. Raddadan hasken almujtaba, kai salati ga nurul anbiya. Ka sanyo alin shugaba, su Ali da Batula sharifiya. Mai son su ba zai tozarta ba, duniya da kiyama kulliya. Ya Rasulallah ka yi agaji, ga shauƙi ya cika zuciya, in je a Madina in gaida kai, a cikin rauda in zagaya, nan na tsira ga dukkan firgici, a siraɗi ba na shan wuya, baya kai ko wasu baya kai ran kiyama sai ya sha wuya. Ya Rasulu ka zam gata garan, ya Muhammadu kai mini agaji. Ƙofar ka na zo na kwankwasa, mai bara ya zo shi a firgice. Kama nuna ya Mustafa, son ganin ka ya sa na firgice. Hadimin Zara ubaran Ali, mai mika wuya duka lokaci. Sani inuwa ya almujtaba, kar ka bar ni ga rana sayyadi.
Assalamu alaikum, Musa Ibrahim, barka da warhaka.
Mala'iku sun sallama, ba don ka ba da.
Ya ana, ya labarin sauti, ana ji?
Ma sun sallama, kai ka fara ibada tun azal, hallarar Allah ka karrama, ka zamo rahama gun talikai, don ka Allah kai mana sayyadi. Ya Rasulallah alhashimi, duk halitta kai ne shugaba. Ya Rasulu ka zam gata garan, ya Muhammadu kai mini agaji. Jibril bai kai ka ga Rabbu ba, a mukami kai ne jagaba. Tun a farko kai ne shugaba, har a ƙarshe kai ne.
Bara'u Lawan, barka da zuwa.
Fadar Allah ta kace.
Ya labarin sauti, ana ji?
Shugaba madogara.
Ok, to masha Allah, na gode sosai.
Zamani. Gaisuwa na kai ya sayyadi, mai liwa'ul hamdi wuce gaba, ɗan Amina kogin arziki, kullubin rahama ka sha yabo, kai ne gatan duka taliki, maɓuɓɓugar haske sirikin Ali, jakadan Jalla maɗaukaki, mai kausara tabkin arziki, karani ka so ya sayyadi. Masu bege tuntun sun rigan, bisa kowane harshe sun faɗa. Ya Rasulu ka zama.
Malam Hassan Hassan, barka da warhaka. Na gode.
Masu bege tuntun sun rigan, bisa kowane harshe sun faɗa. Tun a farko Allah ya yabai, a ɗabi'u bai da kama da ɗai, murmushi yaka kyauta shugaba, kuma baya ƙwauro na faɗa. Ba ni bargon naka na lulluɓa, don in wuce tsara sayyadi. Ko an wuce ni da bege shugaba, kar a fi ni kusanci ya karim, mai da ni tauraron zamani, ka cike.
Ok, to na gode sosai Malam Bara'u. Na'am.
Hanzarin da nake ya Mustafa, lamuninka ya zama ni lazimi. Haka na wuce sharrin zamani.
Malam Ishaq Rabidi, barka da zuwa.
Sayyadi, begen manzo da.
Aliyu Sani Wakamawa, barka da warhaka.
Ya Rasulu ka zam gata garan, ya Muhammadu kai mini agaji. Begen manzo daɗi garai, har da tsuntsaye ba a bar su ba, har da kifaye ba a bar su ba. Salati suke yi wa shugaba. Allahu da.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 29 ga watan 9, miladiya 2024, muka haɗe a majalisi na 46 a jerin majalis ɗinmu na tambaya da ansa. ‘Yan uwana masu mutunci, duk da yanayi na mura da nake fama da shi, bai sa mun kasa sake bayyana ba kamar yadda muka saba. Sanin ku ne cewa wannan maudu'i ne buɗaɗɗe, wanda ba a haddade shi ba da cewa sai abu kaza, abu kaza, masalan ba sai aƙida ko kuma fiƙihu ko siyasa ba. A'a, buɗaɗɗen maudu'i ne, duk abin da yake da sila ga addinin Musulunci. Mun zaɓi mu yo kusa ne ga marayun iyalan gidan annabta da kuma waɗanda ke saurare domin amsa tambayoyinsu da shubuhohinsu, ko kuma wanda yake da buƙatar muhawara ko yake da naƙadi a wani mauƙif namu, ƙofa yana buɗe insha Allah. Kafin in faɗa wannan fili, ina tunatar da kaina a koyaushe da ‘yan uwana faɗan Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam da ya faɗa a bisa ladabtar da wanda zai yi tambaya, yake cewa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya don ka sani, gar ka yi tambaya don ta'annuti. Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam yake cewa domin jahilin da ke tambaya don ya sani ya yi kama da malami, malamin da ke tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. Saƙon da Imamu Ali ke bamu a nan shine, a filin tambaya da ansa, jahili yana iya kama da malami daga irin nau'in tambayar da ya yi. A filin tambaya da ansa, malami yana iya kama da jahili daga irin nau'in tambayar da ya yi. Allah ya kare ni ya kare ku daga siffantuwa da siffofin jahilai a fili ko fage na tambaya da ansa. Wannan fili yana da haɗari. Wannan yasa a'immatul athhar salamullahi alaihim suke koyar da mu adabin hili ko fage irin na tambaya da ansa. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa, yana daga alaman jahili amsa tambaya kamin ya gane me aka tambaye shi, kuma alama ne na jahili bijire ma ansa kamin a nusan da shi me ake so a faɗa masa. Wannan azarbaɓi wajen ansa tambaya da kuma azarbaɓi wajen bijire ma ansa hali ne na jahilai. Allah ya kare mu daga siffantuwa da siffofin jahilai a filin tambaya da ansa. Ba tare da yau saboda mura zan shiga maudu'in ko duk da Shehu Royal bai bullo ba, amma ya kamata a kafe muna lamban kira ɗin nan mai alaman ƙari 227, sai 88 50 50 40, saboda wanda yake buƙatan ya yi kira. Kuma kamar yadda muka faɗa, buɗaɗɗen maudu'i ne, damanka ne ka yi tambaya ko ka kawo shubaha, ko kuma ka buɗe muhawara da mu ko naƙadin wani mauƙifi namu, kuma ko tambayanka akan aƙida ne ko fiƙihu ko siyasa, duk abin da ke da alaƙa da addini, za mu iya cewa ƙofan yana buɗe. Idan Allah ya sa na tsayu akan abin da kake tambaya, to in Allah ya so za mu baka ansa. Idan kuma mu sani ba, dama ba na ce maka ba fili ne na kar a bari ta kwana, cewa biya da ta zo za mu ansa ta. A'a, ina iya ansa kawai abin da na tsayu a kansa ne. Abin da kuma ban san shi ba, za mu mai da ilimin shi da sanin shi ga Allah subhanahu wata'ala, mu je neman saninsa. Ba ina jin cewa na isa ne in zauna ba in ce a tambaye ni. Ni mai neman ilimi ne.
Amma muna da mawaƙif. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ya Sheikh, barkan ku da wannan lokaci, fatan kun wuni lafiya.
Barka ka dai, alhamdulillah. Wa ke magana? Wa ke magana? To, layin nasa kaman ya tsinke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ma layinka yana gaddama. Assalamu alaikum. Ina ga malam sai ya sake kira. Layin nasa yana gardama. Kiran ya tsinke. To, saboda haka da inayan Allah subhanahu wataala, dukkanin wani tambayoyi da ke da kwai wayanda suke da alaƙa da addini ko shubha wadda ke da kwai dangane da aƙidan Shi'a Imamiyya ko wani abu daga cikin mazhaban Shi'a Imamiyya. Assalamu alaikum. Na'am. Barka ka dai, wa ke magana?
Tana daga Haruna daga Doma.
Haruna Doma. Na'am.
Haruna.
Na gane, Haruna Doma, na ji. Na'am, Ala Haruna.
Akramakallah, ina da tambaya haka kamar guda biyu.
To, na'am.
Farko, al'amarin waƙa.
Ban ji ba?
Al'amari na waƙa.
Ok, waƙa.
Shi nake so in tambaya, abin da ina da yar shubha ce haka ne kamar ta ɗan same ni game da al'amarinta.
Ok, muna ji.
Dan sukan ce waƙa da kiɗa haramun. Wasu sukan ce a'a, ba haramun ba ne aka cire kiɗa. Shi ne wannan ayar ta ɗan shige mini, nake so a ɗan fayyace ni ƙarƙashin na'am zuwa. Sai na biyu kuma, ayar da yake gaya mana.
Malam, kaman ka ɗaga sautinka, kawar ba a jinka sosai.
Inda ayar Alƙur'ani take gaya mana matayen Annabi uwayen muminai ne. Har irin su Hafsa da su Aisha suna nan a mazauninsu na uwayen muminai, su kuma ba masu imanin ba, ko kuma ya yake?
To sai me kuma? Eh?
Wayannan su ne.
Tambaya biyu ne ko?
Insha Allah.
To malam, magana akan kiɗa da waƙa, duk wani waƙa da kiɗa da yake da kalasikiya irin na music haramun ne. Kana ji na ko?
Na'am.
Idan waƙa ta ƙunshi ta zama abin da ake kira alghina'u, kiɗi kuma wanda ya shiga a cikin tsari na klasikiya wanda yake na music, to haramun ne. Ina fata ka fahimce ni. Amma ba duk mujarradin kiɗi ne haramun ba, amma mahi yawan kiɗe-kiɗe irin waɗanda ake yi a zamanancen nan haramun ne, wanda yake da siga irin ta music. Amma sha'anin music fanni ne, ba wai duk kiɗin da an kai ba music ne. Ka fahimta? To saboda haka a gurguje, to a gurguje, kiɗi, idan gina ko kuma wata waƙa ko da ta addini ce, idan kiɗin da aka yi mata music ne, haramun ce. Ka ji wannan? Magana akan ummahatul mu'minina, mun yi ta wannan magana cewa da aka ce wa Aisha uwar muminai, da aka ce wa Aisha uwar muminai, Da su Hafsa ba wai dan sun hi duk muminan duniya imani ba ne. Ba ana nufin sun hi duk muminan duniya imani ba ne, a'a, su uwayen muminai ne ta hanyar yadda ba za ka auri matar mahaifinka ba, to su matan da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya aura, to ba a auren su ta hanyar cewa duk wanda an namiji mumini baya auren su, ta nan ne ake kiransu uwayen muminai. Ba wai sun yi kowa imani ba ne a duniya, ba shi ake nufi ba. Balantana ya za shubaha cewa ga su uwayen muminai kuma an ce munafukai ne. Eh, tana iya zama uwan muminai munafuka, kuma uwan muminai ce, mumini bai aurenta amma munafuka ce. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam, barka da warhaka malam.
Barka ka dai.
Eh, magana Abdullahi Sani Saminaka.
Malam Abdullahi Sani Saminaka.
Saminaka. Yau malam, muna tambaya ne akan waɗannan masu ba da magani wanda mu ana ake ce musu masu Islamic medicine. Matsayinsu a addini, wanda za ka za suna cewa malaman musulunci ne suna ba da magani da irin abin da suke gudanarwa da tsakanin Najeriya da Nijar. Ba da magunguna da magani da ma kila bai da gasu nan dai haka ne.
Ka san Izala muguwar shedaniya ta.
Matsayinsa a addinin musulunci.
In ka lura duk masu wannan 419 yan izala ne. Wani sabon tsibba ne, su yan ɗariƙa sun riƙe tawada da allo, su ko suka hiddo nasu sabon tsibba na bori da aljanu da sauransu. Me ya alaƙan magani da addini? Ba su da alaƙa.
Haka ne.
Ka fahimci me nake nufi?
A malam.
Babu buƙatan gwama wata famasi da addini. Me alaƙan haɗa icce kaza da kaza da addinin musulunci? Me alaƙan su?
Eh. Gaskiya.
Fakat magani magani ne, ga mai sallah ya fito ko ga wanda bai da addini, sunansa magani.
Na'am.
Ina fata mala ya fahimce ni. To su ka san kowane irin abu duk da za a yi a sawa mutane, in abu in kana son kasuwanka ta yi riba, to haɗa ta ima fentin addini.
Haka ne.
To shi sa zaka ga komi ya kitowa suke yi, yana manzala sai ce kaza, a wajen an ce kaza, alhali maganan magani bai da alaka da addini. Na wannan yasa in ka koma fiqhul islami, babu ɓangaren magani a fiqhul islami, babu.
Gaskiya ne.
Ka karanta littafin fiqhu sai a ce to kuma ga babe na maganin kaza da kaza duk a cikin ɓangare na fiqhul islami, babu shi.
Ai abin da mamaki.
Amma akwai abubuwa waɗanda tajriba ne da bincike, musulmi na da, kafiri yana da, me alaƙan sai an gwama shi da musulunci? Bai da alaƙa.
Gaskiya ne.
To su kasan shedanun mutane ne, duk su ne ke cin wannan kasuwa. Kasan inda ba 'yan izala naka ruƙuya ba, da za su ce bori ake yi, to sai Allah sa suke yi.
Haka ne. Haka ne. To Allah ya
Ana hira da aljannu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, layin ka ya tsinke. Assalamu alaikum. A'a, yau ko muna da matsalan intanet ne. Assalamu alaikum. Na'am.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Kana magana.
Na'am.
Muhammadu Dahuru.
To, Muhammadu.
Muhammadu Dahuru.
Dahuru, to, ina jin ka.
A na gabata ya aiki, ya jama'a?
Wala alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya kuma juya na wannan babban rashi da muka samu.
To, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi shahadan su.
Ilahi amin wa rabbi.
Na'am.
Malam, ina tambaya wada kamar masallaci ne haka, sai ana gina masallaci haka na gari. To shin za a iya ɗaukan zakka a baya a sa a gina masallaci?
Wow.
Kasan su ahli sunna buɗaɗɗu ne, ma'ana ba su da wani jagoranci, kowa ta kai ne tashi kai. Zakka dama an san zakka aiki ne na hukuma, ai amsan zakka aiki ne na wakilan addini. To amma yanzu wanda adda kuɗinsa shi ke hiddawa ya ba wanda ya ga dama. Kuma yalla kai kana maganar zakka ce a mahanga ahli sunna, kana maganar zakka kuɗi ko?
Eh.
To kaga muna ta faɗa ko wancan sati mun yi magana, kuɗi ba su da zakka. In a shi'ance kuke magana, kuɗi ba su da zakka. Da humusi za kai muna magana, yawwa. Amma
Ina magana game da noma, zakan noma, malam.
Zakka noma, mi kan noma?
Ma'ana a'a, ba ni ne noma, kamar jama'a ne na gari suna gidan masallaci ne dama.
Suna iya bada, ka saurare ni, shin ahli sunna ne malam? Saurare ni ba, saurare ni ba, ahli sunna ne shin ko yan shi'a ne?
Eh?
Ahli sunna ne ko to ka basu da harkar su. Ahli sunna dama wani tsari yake bi, duk abin da bi ba a ansa. Me naka na ba mu fatawoyin abubuwan ahli sunna da su bada daga su bada duk ɗaya ne ai, wanda bai da wilaya me amfanin sadaka sa?
Afuwan, kamar yadda ke abin nan wani yake min tambaya na gaci, to insha Allah ko yau tun da lafiya insha Allah zan
To ala ayyi halin su a gun su kai ne ka hidda abikka kuma ka bada ga wanda ka ga dama. Amma ko a gun su waɗannan kayan noman da ake noma irin nan ne ƙasashen mu ba su da zakka, irin masara, irin gero, irin dawa, duk waɗannan abubuwa ba su da zakka. To amma suna hidda musu zakka. To kaga tun farko abin bai da asasi. Kawai su ba da sadaka a yi ginin masallaci. Amma na kasa gane irin wannan shirɓace, ka noma gero ka ce ka hidda zakar gero, wa ya saka? Ka fahimce ni malam?
Na fahimta.
Kayan noma kwara huɗu ke da zakka, mun yi ta bayanin su, mun yi ta bayanin su kamar shurin masaki, mun yi ta bayani a wannan filin. Duk abin da ba su ba ka hidda mai zakka, kiyasi ka yi, kiyasi bai da asali ga addini. Amma daman ka ne ka hidda da unwanin sadaka ka bada, shikenan magana ya karasa. Yawwa, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Yau ina barka, ina fama da mura, ina baku haƙuri fa. Na'am, salamu alaikum. Na'am, ina ji, ina ji. Wake magana?
Kana magana da Muhammad Sani Potiskum.
Malam Muhammad Sani Potiskum.
Insha Allah masoyinka.
Da ina godiya, ni ma ina son ka dan Allah.
Allah. Ya wala Allah ya kare mana kai.
Amin, amin, ina godiya sosai malam. Na'am.
Yan bayani na da guda uku da ƙarin bayani guda ɗaya insha Allah.
Ina jin ka.
Yawwa, ina tambaya game da me ne bambancin, ina so a ƙarin bayana fatawa da ihtiyadi. Me ne bambancin su? Kuma tambaya ta biyu na so a bayani akan menene aqida. Na ji mutane suna cewa wai shi daban, wai aqida daban.
Mi daban, mi ya daban?
Menene aqida?
Mi ya daban?
Shi'a daban, wai aqida daban. Shi ne nake son cewa zan nake so a mun bayani menene aqida.
To, na ji.
Sai tambaya uku. Sai nake cewa shin son Abubakar zai iya sa mutum a cikin wuta? Da wasu sai wannan ayat da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa an-nisa'u shiqaqur rijal.
Aya?
Wannan akwai hadisin da yake cewa an-nisa'u shiqaqur rijal. Kuma ayat da take cewa an-nisa'u qawwamun 'ala rijal.
Annisa'u ka tsaya, annisa'u ka ce a qawwamuna 'ala rijal.
Eh.
Babu wannan aya malam.
Rijal qawwamun 'ala nisa.
Okay, to. To ban gane me yake so ka sani, me yake so ka sani a ciki, me alaka, me yake so ka sani a ciki?
Yake cewa menene, so nake da ƙara mun bayani game da menene ake cewa, menene bambancin mata da maza kenan. Akwai sharɗin da ya zama ya kamata su yi akan akwai abin da ba za su yi.
To Allah ji malam, dan sauraron ni. Na farko magana akan Fatawa da ihtiyadi. Ita fatawa marja'i yana isdarin ta ne bayan ya ƙare bahasinsa daga ma inda ake bi a binciki hukunci na shari'a, ya cimma natija akan wanga abu halas ne ko haramun ne kai tsaye. Wannan shine fatwa. Ihtiyadi shine bayan da mujtahidi ya bi duk hanyoyin binciken wani hukunci na shari'a, amma bai iya cimma tsayayyen hukunci na da zai yanke fatawa ya ce a yi kaza ba, sai ya faɗi mauƙib wa jahilin da ke taƙalidi da shi, a bisa ihtiyadi ka yi kaza. To in ya faɗi haka, wata rana tana iya canzawa wannan abin, ko ya ce a yi ko ya ce a bari. Kana fahimta na? Sannan kuma kai mai taƙalidi kana da dama a wurin wannan ihtiyadi, in ka samu sarihin fatawa ga wani malami ba shi ba, ka karɓa. Ka gane?
Shikenan.
To ya aka ce kuma aƙida daban, shi'a daban, ba mu sani ba su waye wa'annan, me suke nufi su ce, ba mu sani ba. Itiƙadi shine yadda da wani abu, ka yi itiƙadin shi a zuciyanka. To in kuma aka ce ɗan shi'a, to shine wanda ka yi itiƙadi cewa bayan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi akwai imami, ba wai a zaɓa aka yi ba, annabi ya bar duniya bai ba kowa ba, a zaɓa Allah ya zaɓa, wanda ya zaɓa shine Ali dan Abi Talib alaihi salam. Kuma bayan Ali dan Abi Talib sai ƴaƴa ne har ya zuwa imami na ƙarshe, Imamu Mahdi sahibul asr wa zaman. Wanda ke itikadi da irin wannan ɗan shi'a ne. To ba mu gane ma'anan shi'a daban, aƙida daban ba, alaji kan malam, ba mu gane ba. Saboda shi ko wannan magana da kake cewa na ma Allah ya ce ya ɗaga maza akan mata, menene baka gane ba a cikin sa? Saboda haka ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, Allah ya ɗaga mazaje akan mata ce saboda yadda suke tsayuwa da hidindimunsu da komai. In ka kalla ɗawainiyar takalifin rayuwa, kason namiji ya na mace yawa. Namiji ya samu wannan ƙaimumiyya ne saboda tsayuwar shi da takalifi ga iyalinsa, wannan ya bashi wannan ƙaimumiyya. Amma babu alaƙa wancan riwayan da kake kawo ko wancan jumla da kake kawo da wannan ayan, ba su da wani alaƙa. Na'am, nagode.
Insha Allah, akwai tambaya da.
Ina ji.
Tambaya na an ƙara ya malam, ko ba lafiya ko?
Ina jin ina fama da mura ne, ka san mura fitina take da shi. Ina ji, na'am.
Allah ya ɗauke ta.
Amin, amin.
Jan faɗi ya ɗauke ta.
Na gode sosai. Ina godiya sosai. Na'am. Ina ji.
Tambayar da na yi shi shin son Abu
Oh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Idan mutum ya sani cewa ai Ababakar ya zalunci iyalan gidan annabta, ya zalunci Fadima Zahara salamullahi alaiha, yana ƙiyayya da ahlu baitin nubuwa, kuma a haka ya dage ga son sa, zai kashe wuta. Domin akwai riwayan da ke cewa da wani mutum zai so dutse, to sai Allah ya tada shi tare da wannan dutse ranar kiyama. Mutum yana tare da wanda ya so. Don haka kowane ku ya kalla in zai yi soyayya da wa zai yi soyayya, ran kiyama za ku tashi tare. Saboda haka wanda ya so Abubakar da zuman addini da aƙida, duk da saƙo ya zo mai ya zalunci Fadima Zahara salamullahi alaiha, duk da saƙo ya zo mai Fadima ta ba duniya ba ta magana da shi, amma a haka yake son sa, makoma Abubakar jahannama ne, shi dole zai koma wuta shi a adalcin Allah. Da aka son Abubakar bisa sanin zaluncin sai na kai mutum wuta. Ha, ina ji na ansa tambayoyin ko?
Eh malam, yanzu na fahimci wannan maganar da na tambaye ka game da akan aƙida. Shi aƙida yana tare da abu ne kana kudurta ne a ranka ga abin da yake.
E, itikadi ne.
Yawwa, insha Allah malam.
Ga a zuciya ka kudurce kaza, kudurce wannan abin a ranka, to shine aqida. To amma wani ya ce wai wannan shi'a daban aqida daban, ya zan shirme.
Inda ce muna yayi a cikin Shi'a akwai aƙida, akwai mazhaba, eh, amma Shi'a da ba aƙida ba, wannan shirme ne, jahilci ne malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, ba ma jinka. Ya Allah. Ba ma jinka malam. Assalamu alaikum. Sai ka sake kira, tana yiwuwa muke da matsalar intanet. Duk da kwanukan nan duka ababuwan sun rincaɓe, ba mu ba ku ba, kowa yana fama da matsalan sabis. To ma kusan tamu tafi tsanani gaskiya. Ya Allah. Saboda haka layin bai karɓa, bai ɗauka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Ina wuni?
Lafiya lumi.
Ibrahim ne daga Katsina.
Malam Ibrahim Katsina, na'am.
An ga fata tambaya ce ni guda biyu.
To Allah ya sa na sani.
Tambaya na farko shine an su yawon annabawa kau dukan su masumai ne ko an su yawon Nabi Annabi Muhammad su?
Ita itikadin da Shi'a suke yi, wasiyin annabi yana bisa muƙamin annabi ne, ma'ana duk waɗansu ababuwa da ke ga annabi na quality, to wasiyin annabi yana da irinsu. Saboda haka dukkanin annabawa a gunmu ma'asumai ne. Haka dukkanin wasiyan annabawa tun daga Annabi Adam alaihi salam har ya zuwa Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, duk wasiyansu ma'asumai ne. Ba wai iya isima ta taƙaita ne ba ga ma'asumai na zamaninmu na 'ya'yan Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka ita isima yadda take ga annabawa, haka wasiyin annabi ma ma'asumi ne. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Muna fama da matsalan sabis fa yau ga alama. Ale kiraye-kiraye da yawa ba sa samuwa. Ka isima. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ajib. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kawai muna da matsalan sabis a yau. Allah. Ta ko'ina ga yanayin sai a hankali, mura yana da gargaza na sosai. Ga kuma matsalan sabis, matsala biyu kenan. Allah subhanahu wata'ala ya kawo ɗauki. Allah ya kawo ɗauki. Lalle akwai kama matsala so da yawa, waɗansu suna kira, da kiran yana shigowa, bayan an ɗauka baya iya haɗuwa. Da saboda haka sai an ɗan ƙara gwadawa kenan insha Allah.
Sun kai jaffa gun sayyadi, balle ni ga zunubi garan, sai da ceton annabi za na sha. Mallaɓa gun dukkan talikai, ta bikin ka muke nema mu sha. Waye ya bara baka bashi ba madadin.
Irin kiran nan fa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Muna fama da matsala ne kenan gaskiya. Ita ta hana mu karatu duka kwanan nan. So ko yanzu dai kiran bai iya yiwuwa ba, shi nan ya makale ya ƙi haɗuwa. Da ya yi ta muhawala. Saboda haka ina ga dai kawar ɓangaren mu ne, don dama dai na san da muna da wannan matsala ne. So da yawa kira ma nan yanzu ya fara zama ba abin da bai yiwuwa. So ba mu ɗauka abun ya yi tsanani hakan ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hai. Yau fa akwai aiki. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Lalle ko yau akwai aiki. Ina ga mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana? Wa ke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Biliya Ahmad ne daga Kano.
Malam Biliya. Ahmad. Akwai tambaya ne?
Yawa. Na'am, akwai tambaya ma.
To, ina saurare.
Yawa, yawa. Hello, salamu alaikum.
Malam, na ansa sallama ɗin, kawai ka je da tambayan.
Na'am.
Malam Biliya, ko baka shirya ba?
Ina.
Bana jin ka. Bana ji.
Mace tana ha. Hello?
Bana jin ka.
Wa alaikum salam, malam.
Malam Biliya, bana jin ka.
Ka bari in kashe.
Assalamu alaikum. Yau fa. Na'am, wa ke magana?
Haruna ne daga Birnin Dawo.
Malam Haruna Gumel, to ina jin ka.
Kuma kallahu mutum ne yana bin ama sallah. A shi dan Shi'a ne. Salamu alaikum.
Ina jin ka, ina jin ka.
Ana cikin karatun sallah sai a karanta a waɗanda ake musu sujjada. Suratul Qadar da dai irin sauransu waɗanda ake musu. Zai tafi ya je wannan sujjadan ne yana cikin sallan nan ko kuma ya zai
Na kasa gane wani irin yanayi ne 'yan shi'an nahiyar mu suke fama da shi kullum biyar ahli sunna sallah ɗin nan. Wannan mas'ala, malam, daidai da ɗan izalan ƙauye ya wuce ta. Ban san so nawa muka ansa irin wannan tambayan ta bin ahli sunna sallah ba. Kullum tambayan ta zama kaman ƙwara ɗaya, kullum muna ta ansa ta. Saboda haka malam, mun ansa wayannan tambayoyi a baya, kuma mun faɗi hukuncin karanta ayoyi na sajada na azaim ƙwara huɗu duk a cikin wannan shirin namu mun yi su. Saboda haka wannan tambayan da kake yi karɓaɓɓar tambaya ce. To kuma ni ban sani ba abun wani irin damuwa ne ke ga 'yan shi'an nahiyar mu har yanzu sun kasa 'yantuwa daga kowa maganan abin ga in kana jin ɗar a ranka, da me kake yin shi wai? Kullum tambaya guda, bin ahli sunna sallah. Na'am, salamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Biliya Ahmad ne ya dawo daga Kano.
Malam Biliya, na'am, ina ji yanzu.
Na ce yawwa, idan yaro haka ya rasu yana da yayanni da ƙanne haka. To in ya rasu misali, iyayensa ne za su ci gadon shi ko kuma yayannin da ƙannen ne za a?
Iko Allah, Malam Biliya kenan. Malam Biliya, gado yana da ɗabaƙa ƙwara uku ne. Akwai waɗanda suke ɗabaƙa na ɗaya, in babu su ɗabaƙa ta biyu, in babu su ɗabaƙa ta uku. Kuma duk sanda akwai wannan ɗabaƙa ta ɗaya, ta biyu ba ta gado, ta uku ba ta gado. In ba wacce ne ta tsakiya ke da kwai, to ita ta ƙasan ba za ta yi gado ba. Saboda haka ma daman yaro da ya mutu akwai uwarsa da ubansa, to uwa da uba hajibai ne ga 'yan uwan shi. Ka gane?
Eh.
Eh.
Na'am, na'am.
Ta na gode, sai mi? Ya tambayin ne?
Insha Allah.
To na gode, to na gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya Sheikh, amun lafiya?
Na'am, alhamdulillah.
Ya ibada, ya ƙoƙari?
A sai godiya Allah, alhamdulillah. Wa ke magana?
Muhammad Ibrahim Arrafidi, Abuja.
A'a, Malam Muhammad Ibrahim Arrafidi.
Ya Sheikh, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Madalla, muna muku fatan alheri.
Ni ma haka, Malam Ibrahim. Na'am, akwai tambaya ne?
Eh, akwai yan tambayoyi haka.
To, ina ji.
Tambaya ta farko shine kamar idan mumini yana aure da wacce ba ta da wilaya.
Okay.
Na sai wajen koyar da ita ya yi, amma ba ta fahimci Allah ya sa ta fahimta ba. To game da ilimin da addini.
Game da me? Sautin ya yanke. Sautin ya yanke.
Yau kana ji yanzu?
Eh, ina ji. Kace game da mi ya zai yi game da mi?
Hello?
Eh, ina ji. Game da mi ya zai yi? Salamu alaikum.
Barka da dare.
Barka ka dai. Wa ke magana?
Muhammad ne daga Kano, Najeriya.
Malam Muhammadu Kano, na'am.
Malam, barka da wuni.
Barka ka dai, malam.
Tambaya na guda biyu.
Eh, to na ɗaya.
Na farko shine kaman idan mutum mace ce irin mai zaman kanta, kaman a ce tana sana'ar karuwanci hakan nan.
Eh, ba ka sani da Hausa ban yadda da wannan Hausan Bahaushe ba, sai dai mai zaman mutane da yawa.
To sai Eh, to da yake kaji bani wani da saka yaɗin sai na fito kuma ta yadda kowa zai gane ba me nake nufi.
To na gane wuce wala. Na'am.
So sai da mana wani mutum ya ganta a wannan yanayin kuma ya yarda zai aure ta. So akwai zama da ake na istibra'i. Shin tsari na istibra'in yaya yake zama? Kamar waɗansu adadin kwanaki ne za ta yi kafin ya zama na cewa ta gama wannan?
Wato wannan istibra'i da kake magana, a mazhabobin ahli sunna Maliku ɗaya ke da wannan ra'ayi din. Zina ba ta da idda, mala. Aure ɗaya ne ke da ƙima wanda aka bashi idda. An auri wannan matar aure na shari'a duka ɗaya, mutu'a ne ko da'imi, sai mutu'an ta kai muddanta ko da'imi ne aka yi saki, to a nan ake buƙatan idda kamin ta yi wani aure. Amma zina ba ta da idda, malam. Maliku ne ya tahi ko a duniya ahli sunna akan idda ta mai zina ba ta da idda, ba ta da alfarma. Ka gane? Saboda haka in ya ganta yau ya je yana iya ɗama aure, a ɗama mai aure. Shari'a ba ta hana aure ta ba. Yawa, to sai me?
Yawa, sai tambaya na biyu shine kamar wanda ke magana yanzu nan, wanda ya kira akan maganan gado. So shi ne kamar mutum ne mahaifiyarsu sai ta rasu. Dama babansu ya fi da rasuwa. To an raba gado, an ware ma waɗanda 'yan ɗakin su ba nasu gadon. To ana nan kuma sai mahaifiyarsu ta rasu. To su uku mata ne, namiji ɗaya ne a cikinsu. To wannan gidan da mahaifiyar take ciki ta rasu, nan ne shi namijin da ke riƙe da ita a nan gidan take. Sai ɗan uwan suka zauna suka ce sun yi ittifaki ga baki ɗayansu sun yafe mashi gadon wannan gidan ya ɗauka, sun bar mashi. To a hali a yanzu haka na wannan magana nake da kai, akwai masu magana cewar a'a, wannan yafiyan ba ta yi ba har sai idan an raba wanda ya zai iya yafewa domin a
To, ai haƙƙi ne.
Suna magana cewa wanda bai yafe ba.
Malam, duka waɗanda suka yi abin ba kowanensu ya hita daga manzalin ƙurciya, ma'ana ba yara ba ne, manya ne.
Dukkansu suna da 'ya'ya ma, dukkaninsu suna da 'ya'ya.
Bayan suna da 'ya'ya, sannan kuma a cikinsu babu wanda hankalinsa bai cika ba, hankalinsu lahiya lau yake.
Eh, dukkaninsu hankalinsu ya cika.
Babu iskali, su ne masu haƙƙin, sun ka yahe haƙƙin, magana ya ƙarasa.
Na'am, masha Allah. Na gode sosai, malam.
To insha Allah, ina godiya sosai, malam. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya Allah. Salamu alaikum. Malam, bana jinka. Salamu alaikum. Layinka yau muna kwanakan nan muna fama da matsalar internet. Allah ya ka ɗauki. Wallahi komai na ƙasashen namu sai dai a hankali. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Ya malam. Barka da.
Barka ka dai, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam, wa ke magana?
Abdulkadir.
Wane?
Malam Abdulkadir da Kaduna.
Malam Abdulkadir Kaduna.
Malam Abdulkadir.
Naji Kaduna, na mina ji.
Eh. Masha Allah. Tambaya na shine. To kaman bashi da ake ci daga banki ko kuwa da wasu kungiyoyi da mutum ya yi wani sana'a. So kuma ana ba da akwai kuɗin ruwa, to ya halatta a mahangar halin bai a mutum ya karɓa?
Duk wani abu da yake da ruwa, wanda wata mu'amala ce ta ruwa, idan har kuɗaɗe da hannun jari ɗin wannan na musulmi ne, haramun ne. Amma idan ya zama waɗanda ke ba da ko inda ake mu'amalar da su ba musulmi ba ne, halas ne don ba riba tsakanin kafiri da musulmi. Ka gane?
Na'am.
Ka ji ko baka ji ba?
Assalamu alaikum.
Ina jin ka ne.
Afwan, ban ji ba, ban ji ba.
Na ce in ya zama wayannan kuɗin
Ina ɗauke.
Asalin kuɗin, to ka saurara daga baya, asalin kuɗin idan idan na musulmi ne, haramun ne.
Na'am.
Amma in masu kuɗin waɗanda ke da project ɗin ba musulmi ba ne, babu laifi, don babu riba tsakanin musulmi da kafiri. Kenan mu'amala ce tsakanin musulmi da kafiri, ba ta musulmi da musulmi ba, nan babu riba.
So malam, kaman kuma tsakanin gwamnatin ƙasar mu, ba maganan wai musulunci ake ba. So yaya mutum yana iya karɓa?
Gwamnatin ƙasa ko gwamnatin musulunci ta?
Hello, assalamu alaikum.
Malam.
Assalamu alaikum.
Na gaya maka gwamnatin ƙasar ku gwamnatin musulunci ta? Mun ƙare wannan zancen, malam. Ba maganan gwamnatin ƙasar ku ake ba, ko waye, ɗan ƙasa ne ko ba ɗan ƙasa ba, in ba musulmi ba ne shikenan. Riba, ana maganar riba ba ta ƙabilan Bahaushe ba ce ko wani abin da ake magana, almuhimmu aƙida. Shin wannan mutumin da zai baka wannan kuɗin yana da addini? Ko in ce addini ake magana. Yana da addini, musulmi ne, to haramun ne duk wani kuɗi, wani mu'amala wadda zai samu ta ƙari a kanta, haramun ne tsakaninka da shi. Ba musulmi ba ne, shikenan. Ko da Bahaushe ne, tunda ba musulmi ba ne, yana intima'i ga wani aƙida daban, shikenan. Riba ce tsakanin kasuwanci ne ko mu'amala tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, magana ya ƙarasa. Yawa, kuma mun yi ta irin waɗannan maganganun, mun yi ta faɗin su a wurare daban-daban, a wasu majalis ɗinmu daban-daban mun sha gai. Saboda haka riba ta inhisari ne a tsakanin musulmi da musulmi, babu riba tsakanin wanda ba musulmi ba. Idan wanda ba musulmi ba ya zo ya ce maka ka bashi aron 10,000, in ka ga dama ka ce mishi zai kawo 12,000, in yana so ya karɓa, in bai so ya tafi yanzu. Ba damuwa ba ne a addini. Amma in musulmi ya zo ce ba ni aron 10,000, ka ce ka kawo min ₦10,000 da ₦1, haramun ne, ka cire ba. Saboda ka sai dai ka bashi ba tare da sharaɗi ba na ƙari.
In shi ko wurin maidowa ya kama 100,000 ma, babu abin da shafe ka, naka ne, sai ka karɓa. Amma dai da an sa sharaɗi shikenan. Da haka duk wa'annan ababuwa na ba da wa'annan basussuka, ko banki ne ko ma wani ƙungiya ne ko ma me, abin da zaka fara duba shine shin masu wannan da zaka yi mu'amala da su musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Idan asalin wannan abun na musulmi ne, haramun ne. In ba na musulmi ba ne, shikenan, halas ne. Magana ya ƙarasa. Yawwa. Shehu Royal, barci ya ɗauke ka ne? Ka yi latti kuma gani ina jin mura, ga matsalan sabis, aiki ya taru a kaina, baka ma kafe muna lamba ba. Ina ji bacci ya ɗauke Shehu Royal, yanzu yake dawowa. To saboda haka wayannan kuma mun sha maganganu a kansu so da yawa, so da yawa a wayannan majalis ɗin namu insha Allah. Ban sani ba yalla yau ko ina daɗewa tare da ku zuwa awa 1:30, ban sani ba. Ni ɗaya na san me nake ji. Ina jin daka sosan gaske. Insha Allah. Ga internet ɗin na ba da wahala, kira kira yana shigowa, ba sa ittisal ɗin sai ya gagara. To amma dai insha Allah za mu ɗan jira kaɗan, daga nan mu gani yadda za a yi, Allah so.
Kuma wa aka ba saboda kar a bani idan ba dan shi ba, duk abin da zan da'a ne. Rasulu ka zanga ta garin ya Muhammadu kai mini agaji. Kar a bani idan ba dan shi ba, duk abin da garan dan da'a ne. Baiwa ya kai ba waiwaye, kuma gori bai taɓa yinsa ba. Lulluɓe ni da kyauta shugaba, ɗan kwanne yana halarar ka ne. Na kare ɗoranin zuciya don isar ka ga Allah sayyadi. Rijiyar Zamzam ta gidansu ce, lura ta ishe dukkan talikai. Wagga baiwa sai ɗan arziki, ɗan Aminatu ban guzuri na kai. Hanyar birnin nisa garat, ɗaha ƙarfafa doki na ya kai. Guzuri na ba zai kai ni ba, dole in ya
Muna fama da matsalar internet sosan gaske. Akwai matsalar sabis, kiraye-kiraye da yawa sun gagara mu ɗauka, sun gagara koyo gani da yanayin kuma. Amma dai alhamdulillah, tunda dai Allah ya samu bullowa ɗin, to da ikon Allah subhanahu wata'ala.
Da bakin Allah sun ka zo, maraƙi ya soya lahazal, wata tarba sai 'yan arziki.
Ina ga jama'a, karatunmu na yau ya haɗu da taskaro sosan gaske, kasantuwan ga gomomin kiraye-kiraye nan waɗanda kawai sun yi ja, sun gwada alama, amma dai ba a iya samun ɗaukansu ba. Kuma matsalan sabis ne da muna muka mu shaida da muna da ita a yanzu nan. To tana yiwuwa duka wannan shine ya sabbaba haka ɗin. Da haka za mu ɗan jira zuwa ƙarfe 10. Idan Allah ya sa layi ɗin ya daidaita, falillahi alhamdu. In ma bai daidaita ba, to zai zama wa cewa dai mun dakata a nan, saboda ni kaina ina fama da mura. To ina fama da mura sosan gaske, bana jin daɗin jikina, bana jin daɗi. Mura yana kashe jiki sosan gaske. Ina baran addu'o'inku, yayin uwana masu mutunci. Saboda haka zahiri abin da muke fahimta, sabis ɗin ya tsaya ne. Sabis ɗin ya tsaya ne. Saboda haka insha Allah, rubbama bayan cikan yalla zuwa ƙarfe 10, tana yiwuwa mu tashi in Allah ya yarda.
Na zo neman lamuni gun kogin baiwar Rabba, don babban ɗakin Fatima, lulluɓe ni da khairi sai.
Gobe idan Allah ya kai mu da rai, tana yiwuwa ina da program a fejin Sarki Zaki. Ina ji ko akan mas'ala ɗin kafet ɗin Sanusi Lamido Sanusi ne. Tana yiwuwa gobe 12 na rana. Da haka dai zan yi ƙoƙari in sha magani.
Yalla ko Allah subhanahu wataala ya sa mura ɗin ta ɗan yi min sauƙi. To amma abin da muke fahimta yanzu na 'yan uwana, sabis ɗin ya ba da matsala ne. To saboda haka waɗanga illoli guda biyu za su sa in tsaye da program ɗin nan yau a daidai iya nan. Muna rashin kira da yawa, saboda haka Allah subhanahu wataala ya karɓa muna iya abin da mun kai a yau. Karon farko ina ga mun yi program ƙasa ga ko kuma awa ɗaya. To saboda haka insha Allah matsalar sabis zai cilasta muna tsallake wannan majalisi na yau kafin cikansa, da kuma yanayi na da nake fama da shi din, duka wannan za su taimaka akan mu tsallake wannan majalisi a yau. Da wannan nake cewa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baiti tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli hal wa surur. Sai dai kuma in na haɗe da ku gobe a fejin Sarki Zaki in Allah ya yarda, da kuma sati mai zuwa in Allah ya yarda, da kuma sauran karatukan da muke da su a cikin wannan sati din. Internet ce take ba mu matsala yasa har tafsir ya tsaya da sauransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.